ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari a nan cikin Rijiyar Zaki a cikin jihar Kano. A yau 16 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 4, miladiya 2023. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun tsaya kan aya ta 7 a cikin Suratul Ahzab. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu ɗora kan aya, za mu ɗora daga kan aya ta 8 kenan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Karanto ta gabaninta.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Na'am. A ayar da muka tsaya jiya, aya ta 7, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani dangane da alkawari da Allah ya ɗauka daga annabawa. Musamman Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci annabawa guda biyar waɗanda su ne ulul azmi minar rusuli. Alkawarin da Allah ya ɗauka na za su isar da saƙo na Allah Maɗaukakin Sarki, kuma za su gazgata junansu. Sannan kuma a wani tafsirin malamai suka ce idan Allah ya alkawari da su, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo suna nan, za su gazgata shi kuma za su karfafe shi. To sai a aya ta 8, wadda ita ce yau za mu tashi, sai Allah ya ce li yas'ala as-sadiqina an sidqihim, saboda Allah madaukakin sarki ya tambayi masu gaskiya dangane da gaskiyarsu. Ma'ana ranar tashin alkiyama an koma zuwa ga Allah, Allah zai tambayi masu gaskiya dangane da gaskiyarsu. Waɗanda za a tambaya ɗin nan sun haɗa da annabawa da manzanni da Allah ya aiko. Za a tambayi kowane annabi dangane da abin da Allah ya aiko shi. Za a tambayi kowane manzo dangane da abin da Allah ya aiko shi. Sannan kuma za a tambayi al'ummun da aka aiko wa manzanni da annabawa. Da haka tambaya ce da za ta haɗe kowa da kowa. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. Allah zai tara manzanni ya ce da me aka amsa muku. A wani gurin Allah ya ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi, tabbas hakika za mu tambayi waɗanda aka aika musu manzanni, ma'ana al'ummun da aka aika, kuma za mu tambayi waɗanda muka aika ɗin. Da haka kowa sai Allah ya tambaye shi. To a nan Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana Ubangiji zai tambayi masu gaskiya dangane da gaskiyarsu, dangane da imaninsu, dangane da abin da aka aiko musu manzanni da shi. Wa adda lil kafirina, Ubangiji ya tanadar wa kafirai azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Ma'ana a nan sai aka ce ba an tambayi kafirai ba, sai aka kawo abin da aka tanadar musu don ya nuna maka cewa su ma tambayar za a yi musu, ba kurin iya mu'mine za a tambaya ba, hatta waɗanda ba su yi imani ba, kamar yadda muka yi bayani, kowa da kowa Allah zai tambaya. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya tambaya, wanda ya yi imani ya gaskata ya bi Allah, to zai samu sakamako mai kyau. Wanda kuma bai yi imani ba, ya ƙaryata, ya ƙin imani da waɗannan manzanni, to shine Allah ya gaya mana cewa ya tanadar musu azaba, azaba mai raɗaɗi. Daga nan sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Na'am, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi muku, ni'imar Allah akan ku, ku tuna ni'imar Allah gare ku. Idh ja'atkum junudun, yayin da rundunoni suka zo muku na taron dangi, fa arsalna alaihim riha, Allah ya ce sai muka aika musu iska, wa junudan lam tarawha, da wata rundunar da ku ba kwa ganinta. Muka aika musu iska da rundunar da ku ba kwa ganin wannan rundunar. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ubangiji Allah madaukakin sarki dangane da abin da kuke aikatawa mai gani ne, babu abin da Allah baya gani. Iz ja'ukum, ku tuna yayin da suka zo muku, min fawqikum, daga saman, wa min asfala minkum, da kuma daga ƙasa, ma'ana ta gabas da yamma. Wa izaghatil absar, ku tuna lokacin da idanuwa suka karkace, ba abin da suke gani sai abokan gaba. Wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka kawo makoshi, ma'ana suka cika da tsoro. Wa tazunnuna billahi zununa, kuna yin zace-zace daban-daban dangane da Allah madaukakin sarki. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne mabuɗin ƙissar yaƙin Ahzab, wanda aka kirawo surar da sunan shi, da sunan wannan runduna al-Ahzab. Kamar yadda muka faɗa, jam'i ne na hizb, hizbu shine runduna. To wannan ayoyi guda biyu da su Allah ya buɗe dan a hakaito mana abin da ya faru a wannan yaƙi na Ahzab. Shi yasa akwai buƙatar mu ba da taƙaitaccen yaƙin Ahzab. To idan muka zo muna tafsirin ayoyin, sai dai mu dinga yin ishara. Kuma duk wanda yake so ya fahimci ayoyin, to yana buƙatar idan ya ji karatun yau, to ya ji na gobe, saboda zai tafi ne a bai ɗaya. Ba yau ba zai yi mu iya karanta bayanin yaƙin Ahzab ba kuma mu yi tafsirin ayoyin, sai dai komai bayanin yaƙin, daga baya kuma mu tafsirin ayoyin. In mun zo sai dai mu ce a nan Allah yana ishara zuwa ga kaza da muka ambata a gurin yaƙi ɗin. Gazwatul Ahzab yaƙi ne waɗanda kafirai suka yi dandazo suka haɗu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana kiran shi al-Ahzab, Ghazwatul Ahzab, ana kuma kiran shi Ghazwatul Khandaq. Khandaq a larabci shine kamar ka ce gwalolo, rami ƙato, irin wanda ake ginawa a bayan ganuwa, irin ramin da doki ba zai iya tsallaka shi ba, balantana kuma mutumin da yake a ƙafa. Wannan irin wannan ramin shi ake kira khandaq. To an kira yaƙin da wannan suna cewa yaƙin gwalalo ko yaƙin runduna, saboda runduna masu yawa, kamar yadda za mu ji, wajen mutum 10,000 daga ƙabilu daban-daban suka haɗu suka taho Madina don su murƙushe a Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Shi yasa ake ce mai Ghazwatul Ahzab. An kira shi Ghazwatul Khandaq saboda a ciki an yi dabara ta haka wannan ramin wanda yake babba, wanda zai kare waɗannan mahara daga shigowa Madina. Shi wannan yaƙi, kamar yadda muka faɗa, wasu ne daga cikin Yahudawan Banin Nadir waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore su da garin Madina. Kun san manzon Allah da ya zo garin Madina ya samu Yahudawa gida uku: akwai Banin Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza. Waɗannan Yahudawa kuma duka manzon Allah ya alƙawari da su cewa za su ci gaba da zama inda suke, amma ba su ba musulmai, ba za su taɓa musulmi da musulunci ba, ba kuma za a haɗa baki da su a karya musulunci ba. To sai a hankali ɗaya bayan ɗaya suka dinga karya wannan alƙawari. To Banin Nadir sun karya wannan alƙawari, manzo Allah ya kore su daga garin Madina, ya ce su fita su bar garin Madina tunda sun karya alƙawari. Sai suka koma Khaibar. To waɗannan Banin Nadir ɗin, cikin waɗannan Yahudawa sai aka samu jagororin suka tashi, kamar Sallam ibn Mishkam, Sallam ibn Abil Huqaiq, da Huyay ibn Akhtab, da Kinana ibn Rabi'.
Da sauransu. Waɗannan manya-manya sai suka tashi daga Khaibar, sai suka tafi garin Makka, sai suka je suka samu Qurayshawa, jagororin Qurayshawa, waɗannan kafirai na Makka, suka kwaɗaitar da su, suka zaburar da su, suka ce me zai hana ku zo ku yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu za mu taimaka muku. Suka yi musu alƙawarin taimakawa, suka ce za mu tsaya tare da ku sai mun ga kun tumɓuke shi, kun kashe shi, kun kashe duk waɗannan sahabbai, addinin nashi ya ƙare. To, ya kamar yadda muka sani, su Qurayshawa ba ahli kitabin ba ne. Waɗannan al'umma da manzo Allah ya tashi a cikin su a garin Makka, gunki suke bauta, gumaka suke bautawa. Amma Yahudu akwai nau'i na karatu a tare da su, domin ko ba komai Allah ya aiko musu da annabawa, da haka ahli kitabin ne, haka nan Nasara. Wannan yasa waɗannan Quraysha suka ce to mu bari mu tambaye ku, ko tunda ma'abuta littafi ne, an taɓa saukan muku da littafi daga sama, wai yanzu mu da abin da muke saɓani mu da Annabi, mu da Muhammad, kamar yadda su suka faɗa cewa mu ne muke kan daidai ko addinin shi ne daidai? Sai waɗannan Yahuda suka ce a addinin ku ne daidai, ai ku ne akan daidai. Sun gaya musu wannan ne don su ƙarfafa musu gwiwa. Shine Allah yake mana labarin wannan abin da ya faru cikin suratul Nisa: alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila ulaika allazina la'anahumullah wa man yal'an Allah falan tajida lahu nasira. Allah ya ce baka ga waɗanda aka baiwa littafi ba, aka ba su rabo daga cikin littafi, suna imani da ɗagutu da abin bautawa na ƙarya, sannan suna ce waɗanda suke kafirai ku ne addinin ku ya fi zama daidai, kun fi zama shiriya fiye da waɗanda suke imani. Allah ya ba mu labari. To haka dai waɗannan Yahudawa suka zuga mutanen Makka. Da haka da suka zuga mutanen Makka, wannan bai isa ba, suka je har wa yau gurin ƙabilar Ghatafan, wata ƙabila ce ita ma ba ta Quraysha ba, su ma suka zuga su, suka tattara mutane. To sai aka haɗa runduna, Qurayshawa suka shirya suka fito, da tare da su da kwai Kinana da mutanen Tihama wajen mutum 4,000. Suka ƙulla tutarsu, suka ƙulla jagoransu a Darin Nadwa, gidan da suke haɗuwa su yi shawara. Usman ibn Talha ibn Abi Talha shi ya ɗauki wannan ragamar tuta ɗin, sannan ya taho tare da su akwai dawakai na hawa guda 300, sannan kuma a tare da su akwai raƙuma guda 1,500. Suka fito, Abu Sufyan shine jagoran rundunar gaba ɗaya. Sai Banu Sulaim suka haɗu da su, wata ƙabila ce ita ma daban, a wani guri da ake kira Marrin Zahran, wani gari ne da yake tsakanin a Makka da wani gari da ake kira Usfan. Usfan yanzu wanda ya fito daga Madina ko daga Makka za shi Madina ko daga Madina za shi Makka, zai wuce ta garin Usfan, amma ya fi kusa da Makka. To ɗan nan daidai nan akwai wani wadi da ake kira Maddu Zahran. To a nan a Marru Zahran, a nan suka haɗu da ƙabilar Banu Sulaim. Banu Sulaim ɗin nan su 700 ne, ƙarƙashin jagorancin shugabansu Sufyan ibn Abdishams. A Banu Asad su ma suka fito, su ma wata ƙabila ce. Su a tare da su jagoransu shine Tulaiha ibn Khuwailid. Sannan ƙabilar Ghatafan da Banu Fazara suka fito, su kuma su 1000 ne. Uyayna ibn Hisn yana musu jagoranci. Banu Murra su kuma su 400 ne, su ma suka fito, Haris ibn Auf yana musu jagoranci. Banu Ashja su ma wata kabilan ne, su ma suka fito, su 400 ne. Mis'ar ibn Zukhaila shine shugabansu. Suka fito tare da wasu mutane gaba ɗaya, aƙalla dai an haɗa mutum 10,000 suka doso garin Madina. Don haka shugaban rundunar gaba ɗaya shine Abu Sufyan, amma kowace ƙabila kuma ga jagoransu. Suka taho Madina, suka yi alkawari cewa za su zo sai sun ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. To kafin su fito daga garin Madina, a daga garin Makka, sai wani mutum daga cikin ƙabilar Khuza'a ya hawo abin hawa ya zo Madina ya ba manzon Allah labari, ya ce ga fa abin da ake shiryawa. Da manzon Allah ya ji labari, sai ya tara sahabbai, ya shawarce su, ga fa runduna wajen mutum 10,000 sun fito sun doso Madina, ga kuma niyyar da suka zo da ita, tare da ƙarfafawar Yahudawa.
Yahudawan Banin Nadir waɗanda aka kora suna Khaibar. Khaibar kuma ba cikin garin Madina ba ne, tsakanin Khaibar da Madina akwai tafiya a kilomita 100 da wani abu. Da haka su suna can, su suka ziga aka taho. To sai Salman al-Farisi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ba da shawarar cewa su a Farisa akwai abin da suke na idan irin wannan yaƙi ya zo, to sukan yi ƙoƙari ta inda rundunar za ta fito sai su rami ƙato ya kewaye area gurin, yadda idan rundunar ta zo bata san da ramin ba za ta gamu da ramin, dawakai ba za su iya tsallakawa ba, raƙumi ba zai iya tsallaka ba, wanda yake ba zai iya tsallaka ba. To kaga in ca suke za su je kuma su kewayo, to kila kafin su kewayo ko kuma nagari kun yi shirin da za ku yi. Da haka sai ba da wannan shawara, sai manzon Allah ya karɓi wannan shawara, aka fito a ta ɓangaren abin da ya shafi a wannan arewacin Madina. Arewacin Madina nan ne gurin da yake buɗaɗɗen guri da za a iya shigowa garin Madina. Madina tana kewaye da dabinai da wasu unguwanni, amma ba inda ake shigowa Madina cikin sauƙi irin arewaci. Yanzu in ka je inda aka binne wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud, to nan ne nahiyar kama arewacin Madina, nan ne arewacin Madina. To za a ga ta nan ake shigowa a wancan lokaci ɗin. To da haka sai aka shirya za a je a yi wannan yaƙin, a za a je a yi wannan ramin a gurin. Manzo Allah ya je duk mutum 10 sai ya wara musu guri ya ce ku haka nan, sai a sake ɗiban 10 a ba su guri a ce su haka. To haka manzon Allah da sahabbai suka fara yin wannan aikin. Manzon Allah ba zama yayi ba, yana kallo da shi ake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisai sun zo da dama irin yadda manzon Allah ya yi aikin. Kuma a lokacin Allah ya ka jarraba ga yunwa. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Anas ɗan Malik, ya ce manzon Allah ya fita zuwa ga wannan rami da ake yi, sai ya tarar da mutanen Madina da mutanen Makka suna haƙa a cikin sanyi, ba su da bayi da za su yi musu wannan aikin. Da manzon Allah ya ga irin yadda suke cikin yunwa da gajiya, sai ce Allahumma innal Aisha aishul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, rayuwa ita ce ta lahira, Allah ka gafarta mutanen Makka da mutanen Madina. Haka manzon Allah ya faɗa. Da suka ji haka suna aikin su kuma sai suka amsa suka ce nahnu allazina bay'u Muhammadan ala al-jihadi ma baqina abada. Mu ne muka yi wa Annabi Muhammad mubaya'a kan jihadi, kuma matuƙar muna da rai muna nan kan wannan mubaya'a din. Haka nan hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Bara ibn Azib, Allah ya kara masa yarda, ya ce ranar yaƙin Ahzab, rana Ahzab, ya ce manzon Allah ya yi rami, ya haƙa rami da kanshi. Yace na gan shi yana ɗebo ƙasa daga rami, har ƙasar tana zuba jikin shi, tana rufe jikin shi, baka ganin fatar jikin shi. Yace na ji manzon Allah yana faɗan wasu kalmomi, wani baiti, wani rajaz na Abdullahi bin Rawaha. Manzon Allah yana ɗebo wannan ƙasar yana cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina wal mushrikuna ko innal ula qad baghaw alaina in aradu fitnatan abaina. Manzo Allah haka yake waɗannan kalmomi, yana ya Allah ba dan kai ba ya Allah da ba mu shiryu ba, da ba mu sadaka ba, da ba mu sallah ba. Da haka Allah ka saukan mana nutsuwa, ka tabbatar da digadigan mu idan mun haɗu. Allah yake cewa waɗannan da suka yi zalunci suka ƙetare iyaka a kanmu, Allah idan fitina suke nufi, to Allah ka kare mu kuma mun ki. Haka manzon Allah yake yi, yana wannan kalmomi din. Haka aka ci gaba da yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Wanda wannan darasi ne kamar da Muhammad al-Ghazali yake faɗa, ya ce ba irin shugabanninmu da in za a yi aiki sukan zo su ɗan sa hannu kit su koma baya ba. Shi wannan ba haka ba ne, shi manzon Allah da shi ake yi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai ya yi kamar wasan kwaikwayo ba ne irin yadda wasu shugabannin suke yi, za a yi ɗan ƙin da su sai kuma su tafi shikenan. A'a, shi manzon Allah da shi ake yi tare da sahabbai. Kamar yadda muka faɗa a lokacin Allah ya ta jarraba, sai zamana babu abinci, ga dai aiki ana yi, sun waɗancan sun taho, sun waɗannan suna ta haƙa, sai Allah ya jarrabe su da yunwa. Da haka in an yi aiki, an yi aiki, yamma ta yi lokacin ne wasu sahabbai suke samu su koma gida su ɗan samu abin da za su ci su ci. Imam Bukhari ya rawaito mana daga Jabir ɗan Abdullah, ya ce ranar da ake wannan yaƙi, ake wannan rami, Yace muna cikin rami sai wani dutse mai ƙarfi ya bijiro a wajen rami. Yace sai muka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka zo wajen manzo Allah suka ce ya Rasulullah, ga wani dutse fa, dutse mai ƙarfi. Sai manzo Allah ya ce ana nazil, ga ni nan zuwa, yanzu zan shigo wannan rami. Da haka ya ce manzon Allah ya tashi, ya ce sai na lura cikin shi da dutse ya ɗaure, dan ya ɗamfare cikin saboda yunwa. Yace manzon Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kwanan mu uku ba mu ci abinci ba. Walabisna salasata ayyamin la nazuqu zawaqan. Manzon Allah ya ɗauki abin haka ya daki wannan dutsen, dutsen ya dawo gari ya ratattake. Aka ci gaba da wannan aiki. Ba Jabir ibn Abdullahi ya ba da wannan labari kaɗai ba, Anas ɗan Malik shi ma ya ba da labarin, yana cikin Bukhari. Yace manzon Allah yana cikin wannan yaƙi din, ana cikin wannan, ya ce saboda yunwa da ake ciki ba abinci, ya ce sai aka zo da wani ɗan sha'ir, wani ɗan abinci bai kai ya kawo ba, da wata miya, miyan ma ta fara lalacewa. Ce haka aka zo, haka aka karɓa ana ce, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna. To ana cikin wannan hali sai kuma mu'jizozi suka dinga bayyana. Daga ciki akwai wadda ta faru ga Jabir ibn Abdullah. Ya lura irin yunwa da manzon Allah yake ci, ya ga yadda manzon Allah ya ɗaure cikin shi saboda yunwa. Yace sai maza ya koma gida, sai ya samu matar shi ya ce kina da wani abu? Yace domin na ga manzon Allah yana jin yunwa mai tsanani. Sai ta ɗauko wata jaka da suke zuba abinci, akwai sa'i ɗaya na sha'ir. Sai ya ce to muna da wata dabba da muke kiwo, wata akuya ce. Sai ya tashi ya yanka akuyar, ita kuma ta kwaɓa wannan kullun na sa'i guda, ta zo ta zuba a tukunya. Sai ya ce to bare je kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin a fara gurasa, ga ƴar akuya an yanka, ga kulli an kwaɓa za a yi gurasa. Sai ta ce to in ka je kai a hankali, kada ka je ka mana mutane da yawa, kaga abincin nan kaɗan ne. Da ya je, wata riwaya sai ya raɗa manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, mun yanka wata ƴar akuya, mun ɗan kwaɓa wani garin musa'i na sha'ir, ka zo mu je kai da mutum biyu ko uku. Haka ya ce a wata riwaya, biyu ko uku. Amma mai manzon Allah ya ce? Sai manzon Allah ya ce ya ahlal khandaq, ya wanda suke wannan ramin, inna Jabiran qad sana'a su'ran fa hayya hala bikum. Ci Jabir ya yi abinci, ku zo mu je. Saboda kowa yana cikin buƙata. Yana zuwa gida, matar shi ta kama faɗa, matar Jabir, gashi ka kama manzon Allah da mutane da yawa, me za mu ba su? Ashe ban gaya maka kaza da kaza da kaza ba. Yace manzon Allah kafin ya tafi, manzon Allah ya ce masa in ka je kar ku sauke tukunyar ku sai na zo, sannan garin nan kada ku fara gurasa sai na zo. Da haka da ta kama faɗa ta ce to ai ga abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah yana zuwa suka ɗauko garin nan, sai manzon Allah ya yi tofi a cikin garin. Ce sai ya ji tukunyar da aka dafa naman ma ya yi tofi. Ce sai manzon Allah ya ce ku kira mai gurasa ta yi gurasa, sannan tukunyar ku kuma ku ci gaba da aiki. Mutum 1000 aka zo da su. Jabir ya ce fa uqsimu billah, fa uqsimu billah, ina rantsuwa da Allah, laqad akalu hatta tarakuhu. Sun ci wannan abincin sai da suka bar abincin saboda albarka ta addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal harafu, suka juya kowa ya koshi. Wa inna burmatana lataqizzu ko lataqittu kama hiya, tukunyan mu tana nan kamar yadda take bata ragu ba. Wa inna ajinana la yukhbazu kama hiya, gari kuma ana ta yin gurasa bai kare ba. Kowa ya ci albarka addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ta faru a wannan yaki, ba ita kaɗai ba, da ta waccan ta yaki da na faɗa, ta dutse da na faɗa. Akwai dutsen da ya bujuro wanda manzo Allah da ya zo sai da ya mai sara uku. Saran farko ya ruguje. Manzo Allah yayi addu'a, yayi kabbara, ya ce an nuna min fadar Farisa. Wannan walƙiya, wannan ƙaran da ya fita da tartsatsin da ya tashi, an nuna min fadar Farisa, ma'ana musulunci zai kai, musulmai za su mallaki wannan gurin. Ya sake dukan dutsen, wani haske ya ƙara fita. Manzo Allah ya ce an nuna min fada ta Rumawa, musulunci zai kai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi duka guda uku, aka nuna masa dukiyar Farisa da Rum da ta Yaman. Kuma dukkan wannan gurare da manzon Allah ya gani sai da musulunci ya kai gurin.
Babu wani gurin da musulunci bai kai ba. Tsakanin abin da ya faru da zuwan musulunci wannan wuraren shekara 10 ne, shekara 9 abin ya faru. Tunda ma'arkatul Qadisiyya an yi ta a shekara ta 15 bayan hijira, wanda a nan ne aka karya daular Farisa. Haka nan in a shekara ta 14 bayan hijira, bayan abin kenan da shekara 9, tunda shi wannan ghazwatul Khandaq din a shekara ta 4 bayan hijira ƙarshe ƙarshen ta abin ya faru. To haka nan shekara ta 14 bayan hijira an yi ma'arkatul Yarmouk, wadda ana aka karya Rumawa. To da haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai da ya faru. Musulmai sun ci gaba da wannan haka har sai da suka gama. An yi saɓani kwana nawa aka yi. Wata riwaya kamar Ibn Sa'ad cikin Tabaqat ya ce an yi a kwana 6. Musa bin Uqba a cikin Maghazi al-Maghazi nashi ya ce an yi wannan aiki tsawon kwana 20. Al-Waqidi ya ce kwana 24. Imam an-Nawawi cikin Ar-Rawda ya kawo cewa kwana 15 aka yi. Ibn al-Qayyim yayi magana wata guda. To amma wasu malamai suka ce idan mun tashi mun haɗe waɗannan ruwayoyi, yana nuna tunda mun ce manzo Allah ya karkasa mutane goma goma yana ba su gurin da za su haka, to kila na ƙarshen su ne suka gama tsawon wata guda. Ma'ana wasu sun gama a kwana 6, wasu a kwana 10, wasu a kaza, kowanne sahabi ya faɗi lokacin da suka gama. Kun ga dai aƙalla an ɗau wajen wata guda ana wannan aiki ɗin. To bayan an gama wannan, musulmai na gama wannan, sai ga Qurayshawa sun zo sun fara sauka a wannan gurin. Sun sauka, Qurayshawa suka fara zuwa su 4,000 suka sauka a can saman Madina. Sannan Ghatafan suka zo da sauran mutanen Najd su 6,000 suka sauka su ma a wani gefe wajen dutsen Uhud. Shine abin da muka karanta da Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Sun zo ta sama da ƙasa, ma'ana ta gefe guda biyu, ta ko ina sun zo muku. To lokacin da suka zo suka sauka, labari ya ishe musulmai, nan da nan sai manzon Allah ya fita tare da wanda suke tare da shi daga musulmai, suka fuskanci abokan gaba. Manzon Allah ya samu guri, rami yana tsakaninsu, rundunar mushrikai tana gefe guda, manzon Allah da sahabbai suna gefe guda, sun ba Madina baya, suna fuskantar abokan gaba. A lokacin duka manzon Allah da sahabbai mutum 3,000 ne. Mata da yara manzon Allah ce duk a mai da su cikin garin Madina, a sanya su cikin ganuwa, a tsayar da su, kada wanda aka bari ya fita. Manzon Allah ya kira Abdullahi bin Ummi Maktum, makaho ne baya gani. Manzon Allah ya ce ka zauna ka wakilce ni, ka dinga wa mutane sallah. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Sa'ad ibn Ubada, ya ba shi jagoranci tuta ta mutanen Madina. Sannan manzo Allah ya ce ku zauna, ko da cikin dare za su far muku, to ku dinga cewa hamim la yunsarun. Wannan kalmar da za su faɗa, duk wanda ya faɗi wannan za a gane musulmi ne. Da haka wannan kalma ce da za su gane junansu, ko da cikin dare abokan gaba za su far musu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka zo aka buga mai rumfa, aka yi mai hema ta fata, sahabbai suka tsaya bakin hemar suna gadin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan runduna ta zo ta sauka lokacin da musulmai suka ga yawansu da yadda suka zo da niyyar da abin da suka zo. To shine abin da Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Yayin da suka ga waɗannan runduna suka ce lallai abin da Allah da manzo suka faɗa yi gaskiya, lallai gaskiya ne abin da Allah da manzo suka faɗa. Suka ƙara jajircewa da yin imani, ma'ana jarrabawa ta zo wanda bayan ta nasara za ta zo. Da waɗannan mushrikai suka zo sun yi nufin za su farwa Madina, sai suka ga wannan rami ɗin. Wata dabara ce da Laraba ba santa ba, da haka farkon gamuwarsu da irin wannan, da haka sai dai kurin suka dinga kewaye rami, su tafi nan su tafi can, suna neman wani guri ko da za su iya gangarowa, amma ba samu ba. Kuma a wannan lokacin suna ƙoƙari su ga sun firgita musulmai. To amma sahabbai kuma ta nan ɓangare guda suna tsaye, su ma suna jifan waɗancan mushrikai da mashi da kibau. Duk wanda aka yana ƙoƙari kamar zai tsallako, to ana kuma harbin shi da kibiya ta yadda ba zai samu dama bari ya iya tsallakowa. Haka aka zauna wajen kwana 20 da wani abu. Su waɗancan suna can, waɗannan suna nan. To Yahudawan Bani Quraiza su ba su ba ne, waɗancan Banu Nadir su suka je suka haɗa wannan rundunar.
Su Bani Quraiza suna cikin Madina, kuma su ba su warware alƙawari ba, amma suna cikin garin Madina. To sai Abu Sufyan sai ya kira ɗaya daga cikin Yahudawan Banin Nadir, Huyay ibn Akhtab, sai ya ce ka zagaya ka je gurin Bani Quraiza, ka zuga su, ka ce su warware alƙawarin da suke da Annabi. Hikimar haka, manzo Allah da sahabbai ai suna wajen garin Madina, suna can suna fuskantar wannan runduna. To kun ga nan gida su Yahudawan Bani Quraiza suna gida, suna cikin garin Madina. To in aka zuga su yanzu suka tada bori, kun ga manzo Allah hankalin shi zai rabu biyu kenan. Can ga waɗancan, nan ga waɗannan, to ya za a yi kuma kenan? Da haka shine hikimar da yasa Abu Sufyan ya ce Huyay ya je ya zuga waɗannan Yahudawa. Da ya je da farko ya gama da turjiya, suka ƙi buɗe mai ƙofa ma ya shigo area su, amma da daɗin baki da menene har dai ya samu suka buɗe masa. Da suka buɗe masa ya zo ya ce to abin da nake kira da ku, kun ga mutumin nan, ga mutanen shi, dangin shi da ƴan uwansa, ga shi sun zo za su gama da shi, ku ma ku shigo cikin wannan tarayya a yi da ku a gama, a gama, a yi tare da ku a gama da shi mana. Sai shugabansu ya ce a'a, ni ba zan shiga ba, domin na ga a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kira shi da suna Muhammad, ya ce mutumin kirki bai warware min alƙawari ba, bai saba abin da muke da shi ba, da haka ni ba zan shiga ba. Ka'ab kenan al-Qurazi shine shugabansu. Suka yi sai kenan Uyay ya ci gaba da ziga shi har ƙarshe dai ya ce to ina maka alƙawari, in waccan runduna ba ta iya murƙushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rundunar shi ba, ni zan dawo cikin ku in zauna, duk abin da manzon Allah zai muku ya same ku tare da ni. Ma'ana yana yi musu alƙawarin cewa in ma waɗannan rundunar shi yana ganin za a murƙushe manzon Allah da sahabbai, in ba iya murƙushe su ba, tunda ai za su dawo kanku ko, to ni ma zan shigo cikin ku, duk abin da zai same ku ya same ku. Da haka nan da nan Bani Quraiza suka tashi suka warware wannan alƙawari. Kun ga nan za ku gane abin da Allah ya ce wa balagatul qulubul hanajira. Yanzu a musibar ta zama biyu, ga runduna can 10,000 sun zagaye garin Madina, su ba su iya shigowa ba dan ramin da aka yi, kuma sun hana a shiga ko a fita, abin da ake kira hisar, shine abin da ake kira hisar da Larabci, a zo a kewaye gari, sai garin a hana a shiga ko a fita. Su kuma mutanen gari kun ga yau da gobe abincin su zai ƙare, don abinci ya ƙare dole za su sallama kansu ko su buɗe ko ba a shigo. To abin da aka yi manzo Allah da sahabbai, an kewaye garin Madina, an hana su sahabbai ba dama su fita, sun waɗancan rami ya hana su shigo. Yanzu kuma aka je aka kunno fitina da Yahudawa ta cikin gida. To shine abin da Allah ya faɗa cikin wannan ayar da muka faɗa, cewa Allah yake cewa wa balagatul qulubul hanajira, zukata suka kai makogaro, domin ga fitina kuma ta cikin gida. Sai daga nan sai munafikai kuma suka shiga suka dinga wannan. Lokacin da labari ya fara yaɗuwa cewa Bani Qurayza sun warware alƙawari, sai da manzon Allah ya aika Zubair ibn Awwam dan ya je ya tabbatar da labarin, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Zubair ibn Awwam ya ce rana Ahzab an sanya ni da Umar ibn Abi Salama cikin mata, ma'ana mu Abdullahi bin Zubair, kai Abdullahi bin Zubair ya ce lokacin Ahzab ni da Umar ibn Abi Salama an sanya mu wajen mata, muna kula da mata. Yace ina gefe tunda su mata suna can cikin gari, ya ce ina leƙawa sai na ga Zubairu akan dokin shi ya zo ya wuce zuwa Bani Quraiza, ya je ya dawo, ya ƙara zuwa ya dawo. Yace da ya dawo sai na tambaye shi nace ya baba, ya nan kana kai kawo? Sai ce ka gani? Sai ce na ganka baba, ka je ka dawo. Sai ce ai manzon Allah ne ya ce wa zai kame labarin Bani Quraiza, shine kaga na wuce na je na kame labari na dawo. To shine da naje na ga manzon Allah gashi, manzon Allah ya ji daɗi, sai ma ya haɗa min babansa da baban shi a cikin magana. Manzon Allah ya ce na fanshi ka da babana da babata. Ma'ana manzon Allah ya gaya wa Zubairu haka. Wata riwaya kuma kafin Zubairu ya tafi, manzon Allah ne ya ce wa zai zo min da labarin mutanen a cikin sahabbai? Kwan ku manta lokacin tsoro ba ya kama kowa. Sai manzon Allah ya ce wa zai je garin Madina ya zo min da labarin da ake ciki? Sai Zubairu ya ce ni ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya sake cewa zai zo min da labarin mutanen? Sai Zubair ya ce ni ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ƙara faɗa su uku, wa zai zo min da labarin mutanen? Sai Zubair ya ce ni ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce inna li kulli nabiyyin hawari wa inna hawariya az-Zubair. Manzo Allah ya ce kowane annabi yana da tataccen muridi, ma'ana tataccen mai masa biyayya da ba su ba ne mai ƙaunar shi tsakani da Allah. Manzo Allah ya ce ni nawa muridin tatacce mukhlisi Shine Zubair. Da haka sai ya tashi ya tafi. Wannan daraja ce ga Zubairu. Banda su akwai Sa'ad ibn Mu'az, shugaban Ausu, da Sa'ad ibn Ubada, shugaban Khazraj, da Abdullahi ibn Rawaha, da Khawwat ibn Jubair. Su ma manzon Allah ya sake tura su su je dai su sake bincikawa da gaske ne. Idan gaskiya ne, manzon Allah ya ce in kun je kun tarar da abin nan fa gaskiya ne, in kun zo ku yi min dabara, ku yi min zaurance, kar ku fito fili ku gayar. Saboda manzo Allah yana cikin sahabbai, idan sun zo sun ce ai ya Rasulullah mun je mun tadda ai sun karya alƙawari, sun yi shirin yaƙi, to za a karya sahabbai gwiwa. Sai manzo Allah ya ce da haka idan kun je kun tarar gaskiya ne, fa in kana haqqan, in gaskiya ne, fa alhinu li lahanan a'rifuhu, ku yi min wata alama da zan gane. Saboda manzo Allah yana cikin sahabbai. Wala tafuttu fi a'dha'in nas, kada ku karya zukatan mutane. Wa in kanu alal wafa'i fi ma bainana wa bainahum, in kuma suna nan kan alƙawarin da muka yi da su ba su karya ba, fajaharu bihi linnas, ku bayyana wa mutane, kowa ya ji. Da haka waɗannan sahabbai su ma suka sake fitowa, suka zo suka samu waɗannan Yahudawa, suka ce ina alƙawarin da aka yi? Sai Yahudawa suka shiga zagi da cin mutunci ga ɓatanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana sun warware alƙawari. Sa'ad bin Ubada ya ji zafi, shi ma ya zage su. Sa'ad ibn Mu'az ya ce dakata, daina zagin su, ai abin da ke tsakaninmu da su ya fi girman maganganun baki, ai abin ya wuce a nan. Sannan suka koma suka samu manzon Allah, sai suka yi mai zaurance da ya fahimta, suka ce adlun wal qara, ma'ana akwai ta kabila da ta ci ta yaudari sahabban manzon Allah suka kashe su. To wannan kabila ita ce adlu da kabilar qara. Da suka ce manzon Allah adlun wa qara, ma'ana yadda waɗancan kabilu biyu suka yi, waɗannan ma haka suka yi. Sai suka yi kurin faɗi sunan wannan ƙabilu. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gane. Ana cikin wannan yanayi sai munafukai suka taso kuma, sai suka juyo, tunda tsoro yayi tsoro. Yanzu Madina ciki ba akwai matsala, waje ga matsala. Sai munafukai suka taso, sai suka dinga cewa ai dama ba abin da yake gaya mana cewa wai za mu ci nasara, har ma yana cewa wai an nuna mai dukiyar Farisa, fada Farisa, ai ƙarya ne, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, rudi ne Allah da manzansa suke mana, da haka ba gaskiya ba ne, da haka wannan abu ba gaskiya ba ne. Imam Ahmad ya rawaito daga irin kamar yadda wasu ke faɗa yanzu, wani gani yake shi inda shi a zamanin Annabi ya zo sai ya fi sahabbai ba. Akwai mutane masu irin wannan tunanin, ai da zamanin mu ya zo ina, ai yadda sahabbai suke, ai mu sai mun yafi haka. To haka wannan mutum sai Huzaifa ya ce masa a'a, ya ce ni na gan mu da manzon Allah muna yaƙin Khandaq. Ya ce in ka ga lokacin yadda tsoro ya cika zukata, manzon Allah tashi bai da tsoro yayi tsoro, kamar yadda za mu karanta hadisin a gaba. Ya ce wa mutane lokacin ma Allah ya fara aiko da iska da za ta tarwatsa waɗannan kafirai. Manzo Allah ya ce wa mutane wa zai shiga cikin su ya jiyo min labari, da wa zai kewaye zai shiga cikin su, kowa ya shiru. Manzo Allah ya ce nai mai alƙawarin dawowa a bisa sharaɗin zai dawo, wa zai je jiyo min labari yana da aljanna, kowa ya shiru. A nan Huzaifa yana nuna wannan mu musibar da muka gani muka tsaya tare da manzon Allah, bai kamata gaya mana haka ba. Lokacin Huzaifa ne ya ce kowa ya yi shiru, fama qama rajulun min alqawm, ba wanda ya tashi min shiddatil khawfi wa shiddatil ju'i wa shiddatil bard, saboda tsananin yunwa da tsoro da sanyi. Ku duba ba manzo Allah ne yake cewa zai je ga aljanna, kuma kaga sahabbai da suke da kwaɗayin aljanna, amma kowa ya yi shiru. Da haka nan da nan munafukai suka tashi suka dinga maganganu suna cewa ai dama abin da yake gaya mana ba gaskiya ba ne. Amma manzon Allah da sahabbai su sai Allah ya ƙara tabbatar da su. Nan da nan manzon Allah ya aika Salama ibn Aslam cikin mutum 200 da Zaid bin Harisa cikin mutum 300, ya ce ku koma garin Madina ku yi gadin Madina. Suka tafi, ku ce manzon Allah ya ce in kun shiga ku dinga kabbara. Saboda me? Saboda waɗancan a Yahuda idan suka ji ana kabbara sai su ɗauka garin Madina dakaru ne masu yawa, da haka ba za su yi bore su farwa ‘ya'ya da mata ba. Shine hikimar da manzo Allah ya ce su je su dinga yin kabbara. Suka koma nan kuma manzon Allah da sahabbai ana wannan tsanani din.
To haka aka ci gaba da wannan tsanani da daɗewar ta daɗewa, sai waɗannan mushrikai wasu suka dinga ƙoƙarin su haura wannan gwalalan, su ƙetaro don su zo su farwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Amma ina, sahabbai suna bakin rami suna bibiya, sai in yamma ta yi, wanda yake da uzuri ya nemi uzuri ya fito gida. Amma munafikai su kuma sai suka dinga ba da uzurin ƙarya, kamar yadda za mu zo mu karanta cikin wannan sura. Sai mutum zo ce, ni fa gidana a yaye yake, ina tsoron kada a shiga a yi min sata, kada a farwa iyalina, inna buyutana aura, gidajen ma a buɗe suke. Allah ya ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Ba gidajen ba a buɗe suke ba, a yaye suke ba, guduwa suke su. To haka su kuma muminai suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani matashi da yamma sai ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai je gurin iyali, zai je ga gida. Manzon Allah ya mai izini. Yana zuwa ƙofar gida sai ya tarar da matar shi ƙofar gida. Sai ya ɗana mashi yana so ya harbe ta dan kishi ne fito da ita ƙofar gida. Sai ta ce, ka dakata, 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 shiga ka ga me ya koro ni. Yana shiga sai ga maciji ƙato akan shimfiɗa, macijin ne ya koro ta waje. Shi kuma wannan matashi bai wata wata ba, sai ya sa mashin da ke soke wannan macijin. Yana soke wannan macijin, sai macijin shi ma ya kan shi ya sare shi. Mai ruwa ya ce da shi da macijin ba san wanda ya riga mutuwa ba, duk gaba ɗaya suka mutu. Da aka zo a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, a roƙa Allah ya raya mana shi. Sai manzon Allah ya ce, ku dai nema mai gafara. Ya ce a cikin Madina akwai aljanu wanda sun musulunta, da haka in kun ga wani abu daga gurinsu irin wannan, ku ba su kwana 3. Idan bayan kwana 3 abin bai tafi ba, manzo Allah ya ce ku kashe, fa inna ma huwa shaytan, wannan shaytan ne. Kisa da wannan malamai suka ce, wasu malamai suka ce wannan hadisi ya tsaya ga Madina, an ga maciji a cikin gida a Madina kada a yi saurin kashe shi, a ba shi kwana 3, a ce mun baka kwana 3, kada ka cutar da mu, ka fita ka bar mana gidan mu. Idan bayan kwana 3 aka ƙara ganin shi, a kashe. Wasu kuma suka ce wannan ya haɗa ko ina, amma dai in muka kalli kissa za mu ga a Madina ne. Amma duk da haka maciji na cikin gida, musamman wanda za a rasa ta inda ya shigo, to kada a yi garajen kashe shi. In za a iya fitar da shi a samu a fitar da shi can, amma garajen kashe wani sa'in aljanu suna iya juyewa da wata kama su koma irin wannan halittar, kuma mutum ya yi ƙoƙarin ya cutar da su, to kuma su ma sai zama sun tasan masa. Ana irin wannan kai kawo ne a bakin rami aka samu Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Mu'az shugaba ne na Aus, na kabila Aus. To a irin wannan ne aka same shi da mashi a jijiya a hannun shi, jijiyar ta katse, jini ya dinga zuba. Sai da aka yi masa magani aka toshe hannun ya ƙara kumbura, jijiyar ta ɓalle ya ci gaba da zuba. To amma Sa'ad, saboda abin da Bani Quraiza suka yi, Yahudawan Bani Quraiza, shi kuma Sa'ad yana cikin waɗanda da suke da ƙawance da Bani Quraiza. To ya ji haushin abin da suka yi, sai ce, ya Allah, kada ka karɓi rayuwata sai ka nuna min abin farin ciki dangane da Bani Quraiza. Da haka wannan ciwon nashi da aka yi magani sai ya kamar ya warke, Allah ya karɓi addu'a shi. Sai da aka gama wannan yaƙin Ahzab aka dawo Madina, tunda ran da aka gama tsawon wajen wata guda, ran da aka gama Allah ya tarwatsa su, iska ta zo kamar yadda za mu ji a cikin Alkur'ani, iska ta zo ta yi fata-fata da su, ta rusa musu kaimomi. To a lokacin da gari ya waye, sahabbai suka ga ba kowa, Allah ya daidaita su. Sai sahabbai da manzo Allah aka dawo gida. Ku duba tsawon wata guda ana bakin daga, ga yunwa, ga sanyi, ga gajiya. Ana dawowa sahabbai sun ajiye kayan su da niyyar kowa zai gyara jiki ya huta. Manzo Allah har ya shiga gida sai ga mala'ika Jibril ya zo. Sai ya ce, kun ajiye makamanku ne? To ai mu ba mu ajiye makamanmu ba, mu mala'iku, ku tashi mu tafi gurin Bani Quraiza. Sai manzo Allah ya fito ya sahabbai kada wanda ya la'asar sai a Bani Quraiza. Kowa kuma sai ya ɗau makamin sai ya kama hanya. To Sa'ad da aka je shi Sa'ad ciwon shi ya motsa yana masallaci. Manzo Allah ya ce a buga mai kaima a masallaci saboda manzo Allah ya dinga duba shi ta kusa, ba kar a kai shi nesa. To da aka tafi gurin Bani Quraiza sai suka shige ganuwa suka ribe. Akai su buɗe suka ki budewa. Sai manzo Allah ya ce da sahabbai mu tsare su ma ba za mu bar gurin ba, mu musu hisabi. To da abin ya ci tura sai suka ce sun yadda za su buɗe, amma a kirawo Sa'ad ya faɗi hukuncin da za a yi musu, duk abin da ya ce a yi musu sun yadda. Su suna tunanin Sa'ad Yana da ƙawance da ƙabilar su, da haka idan ya zo zai ce ya Rasulullahi, ka ƙyale su kurin su bar gari. A yi musu yadda aka yi Banin Nadir, a kore su. Shi kuma Sa'ad dama yana addu'a Allah ya nuna mai ranar da zai ga ƙarshen waɗannan masu cin amana. Da haka aka je yana masallaci aka kawo shi. Da ya zo, manzo Allah ya ce ga sanan sun ce sun yarda da hukuncin da ka yi hukunci. Sai Sa'ad ya ce ya Rasulullah, duk wanda ya kai matsayin iya yaƙi a cikinsu ya balaga zai yaƙi, a yanka shi, a ƙwace dukiyoyinsu da makamansu, amma duk wani namijin da ya kai balaga kuma ba musulmi bai musulunta ba, a yanka shi. Sai manzo Allah ya ce na rantse da Allah ka yi hukunci da hukuncin Allah daga saman bakwai. Da haka duk haka aka yi musu, wanda saboda taurin kan bai Yahudi gwara a yanka shi da yi imani. Irin wanda suka yi imani ba su da yawa, ƴan ƙanana, duk wanda aka ya fara gashin mara an san wannan ya balaga. To manzo Allah duk ya gama da su saboda a tsarkake garin Madina, daular musulunci ta kafu. Shine wannan yau wani yake cewa wai wannan kisan da manzo Allah ya zalunci ne, wanda inda an bar waɗannan to haka za su kawo musuluncin cikas, su kashe sahabbai, annabin ma su kashe. To amma sai Allah ya ba manzon Allah dama, duk aka yanka su. Sa'ad ya koma daga baya ciwon ya balle kuma ya zama dalilin da ya yi shahada. To da haka ya ji ciwo a wannan yaƙi ɗin. Akwai sahabbai mata waɗanda sun ba da gudunmawarsu a wannan gurin, shine na sanya magani da sauransu. Da abin da zai nuna maka abin ya yi tsanani gabanin Allah ya aiko da runduna, shine yadda randa abin ya tashi, abin ya yi tsanani, suka kafirai suna ta kai kawo kamar za su haura rami. Manzon Allah tun da kafin rana ta hudo, manzon Allah da sahabbai suna tsaye a gurin. A riwaya sai da sallar la'asar ta kubce musu da magariba ba su ba. Shine wanda ya zo a hadisi, sai jina Umar ya zo ce ya Rasulullahi ban la'asar ba. Manzon Allah ya ce ai ban yi sallah ba. Manzon Allah ya ce shagaluna an salati salati al-wusta, shagaluna an salati al-wusta salati al-asr. Sun shagaltar da mu ga sallah saboda yadda abin ya tsanani, abin ya kai yadda ya kai. Ana wannan yanayi akwai wani sahabi da ake kira Nu'aym ibn Mas'ud. Shi a lokacin bai musulunta bai, yana cikin rundunar kafirai. To amma ana wannan yanayi sai Allah ya sanya mai musulunci a cikin zuciyar shi. Dan haka da ya ga abin da ya faru, tunda bai bayyana musuluncin shi ba, ya tafi tare da su, aka fito da shi tun daga Makka, yana cikin runduna, da haka an san shi ba musulmi ba ne, sai ya ɓoye, sai ya samu, sai ya salale, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare. Sai ya ce manzon Allah, abin da na zo in bayyana musulunci na, na shaida kai gaskiya ne. Yace na musulunta kuma ba wanda ya sani. Da haka ya Rasulullah, ka bani umarni, ne kake so in maka? Sai manzon Allah ya ce to kai mutum ne ɗaya kaɗai, kai mutum ɗaya ne tak, ba abin da za ka yi, amma ka je kai duk wata dabarar da za ka yi ka raunana mana su. Sai nemi izinin manzon Allah cewa a bani dama in faɗi duk abin da zai taimake ni wajen wannan aiki. Manzon Allah ya ce je ka, amma izini. To da ya tashi sai fara zuwa gurin Yahudawan Bani Quraiza. Su kuma su ma sun san shi, abokan shan giya shi ne, tare suke yawo irin wannan. Da haka yana zuwa sai ce ku Bani Quraiza kun san yadda muke da ku? Suka ce ƙwarai kuwa. Yace kun san yadda nake ƙaunar ku? Suka ce ƙwarai kuwa. Yace to yanzu Quraishawa da Ghatfana laisu ka antum, su fa ba kamar ku ba ne. Ku nan fa Madina garin ku ne, dukiyoyinku da ƴaƴanku da matanku suna nan ciki, ba za ku iya tashi ku canza guri ba. Su kuma Ghatfana da sauran sun baro inda suke sun zo don su yaƙi Muhammad da sahabban shi. To idan fa kuka taimake su, to kun yi taimaka ne akan a rusa garinku, a kama matanku. Su kuma kun ga idan sun samu galaba, kun samu galaba, in ku samu galaba fa guduwa za su bar ku. Da haka ku yi tunani. Sai suka ce eh ƙwarai ka zo da magana, to ya za a yi? Sai ce eh abin da na fahimta yanzu za su ce ba za su yaƙi ba sai kun ba da wasu daga cikin ku sun zama cikin tare da su, sun zama kamar garkuwa tare da su. Haka za su gaya muku, na jiyo ne na zo nake gaya muku. To kar ku yarda, dabara ce, dabara ce suke so su yi muku. Da haka da ya fita sai je gurin mutanen shi, mun sanya musulunta ba. Sai ce mu ku yanzu kun dogara da waɗancan Yahudawa, Yahudawan da suke cikin garin su duk ƙarya suke, ba abin da za su yi muku, kaza da kaza da kaza.
To ya za a yi? Ce in kuna so ku tabbatar gaskiya suke, ku ce su ba ku shugabannin su zama garkuwa a gurin ku don ku tabbatar da gaske suke. Sai wannan mushrikai suka ce ƙwarai, ka zo da shawara. Dan haka da ya tashi ana nan kurin sai mushrikai suka aika ɗan aike gurin Yahudawa: mu fa wannan alƙawari da kuka yi mana muna ganin kan ba za ku cika ba, abin da muke so ku ba mu shugabannin ku da wani da wani su zama tare da mu don mu tabbatar gaskiya kuke. Sai ka ce oh, ashe abin da wani ya gaya mana gaskiya ne. Da haka suka ce ba za su bayar ba. Su ma mushrikai suka ce a ashe abin da wani ya gaya mana gaskiya ne. Da haka sai suka daga nan sai suka fara samun saɓani. To ana cikin wannan yanayi ne manzon Allah yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Ana cikin irin wannan yanayi sai Allah ya aiko da iska. Iska a daren da Allah zai tarwatsa su, da kuma mala'iku suka sanya musu tsoro da razani. To cikin wannan daren ne ana tsananin sanyi, iska tana kaɗawa, amma ta ɓangaren mushrikai iska ce mai ƙarfi. Sai shine manzo Allah cewa zai zo min da labarin mutanen yana da aljanna? Kowa ya shiru. Manzo Allah ya ce wa zai zo min da labarin mutanen bisa sharaɗin zai dawo yana da aljanna? Kowa ya shiru. Sai da manzo Allah ya faɗa sau uku shiru. Sai manzo Allah ya ce ina Huzaifa? Ce ga na. Manzo Allah ya ce je ka. Ya ce wallahi na tashi cikin tsananin sanyi. Ya ce da na tafi sai Allah ya ɗauke min sanyi, sai dai na jin sanyi. Ya ce sai na je na shiga cikinsu. Ya ce ina ga yadda iskar take kaɗawa a cikinsu, tana rusa musu kaya da tantina da ababen hawansu, ga ƙura na biɗe su. Ya ce ana cikin wannan yanayi tsoro kuma ya cika zukatansu, dan Allah ya sanya mala'iku sun sanya musu tsoro. Ya ce ana cikin wannan yanayi sai Abu Sufyan ya tashi ya miƙe, ya ce jama'a kowa ya duba na kusa da shi, zan yi jawabi. Huzaifa ya ce sai ne farar na ce na kusa da ni, waye kai? Kun ga yanzu shi ba zai tambaye shi ba. Sai ce ni ne wani dan wani. Sai ce oke, ashe dan uwa ne. Tunda ba haske, ba a gani, duhu ne. Sai Abu Sufyan ya ce jama'a kun ga yadda lamarin nan ya faru, kun ga abin da ake ciki. A Banu Quraiza sun warware alkawari, abin da ba ma so ya faru, ga kuma wannan iskar irin halin da muke ciki, in mun ɗora tukunya ma sai ta kife, girki ba zai yiwu ba, ba wata wuta da za mu kunna sai ta mutu, sannan idan muka sa rumfa iskar ta tumɓuke ta, wallahi ku tafi, ni tafiya zan yi, ba zan zauna ba. Sai yin ƙura ya hau doki. Huzaifa ya ce na yi haka na ɗana mashi na zan harba mai, sai na tuna manzo Allah ce kai in yi komai. Ya ce wallahi ba dan wannan ba a ranar da ke harbi. Ya ce ina gani sai ya hau abin hawansa sai ya zabura, sai kowa ya dinkari abin hawansa. Ya ce ni ma sai na laɓaɓo sai na taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya manzon Allah abin da ya faru. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, iz ja'atkum junudun, yayin da runduna ta zo, fa arsalna alaihim riha, sai muka aika musu da iska mai ɗauke da azaba, wa junudan lam tarawha, da runduna da ku ba ku ganta ba, su ne mala'iku. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah dangane da abin da suke aikata Allah yana gani. Iz ja'ukum min fawqikum, yayin da suka zo muku ta saman ku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasa, yadda muka ce wasu zo ta nan wasu ta nan nahiyar. Allah ya ce wa iz zaghatil absar, idanuwa suka karkace ba sa ganin kowa sai abokan gaba. Sahabbai ba wanda suke gani sai wannan rundunar. Wa balagatul qulubul hanajir, zukata suka kawo makura, suka zo makogaro kamar zuciya ta tsinke. Yace wa tazunnuna billahi zununa, kuna ta zato daban-daban dangane da Allah. Wasu malaman tafsiri suka ce shine zaton da munafikai suke, su ce ai dama abin da aka yi mana ba gaskiya ba ne. Wasu ce har ma da mu'minan tsoro ya shige suna ta tunanin to yanzu ya za a yi. Allah ya ce to ku tuna wannan lokaci da ni'imar da muka yi muku. To shine wannan Allah ya karya wannan rundunar. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital, Allah ya isar wa mu'minai ba a yaƙi ba, Allah ya karya su, ya wargaza su, suka ɗaiɗaice suka koma. Shine abin da za mu karanta idan mun shiga cikin sauran ayoyin. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya yafe mana ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.